Ya ku masu girma gwamnoninmu, ya ku masu girma gwamnoninmu na arewacin Najeriya, don Allah, don girman Allah, ina roƙonku, ku haɗa kai a tayar da Bank of the North wanda su Sardauna suka kafa. Kun ga su Sardauna da kuke gani sun fata na dama arewa wasu abubuwa. Kila yanzu ku gano hikimomin da yasa suka yi abubuwan da suka yi. Su Sardauna sun yi jami'ar Ahmadu Bello University, ita ce ta haifar da mafi yawancin jami'o'in da aka kafa yanzu. Su Sardauna suka yi gurin da za a koya wa yara tuƙin jiragen sama. Suka yi DIC a nan Kaduna, gurin da za a ƙera makamai. Suka yi Kaduna Polytechnic don a tanaji lauyoyi. Suka yi Air Force Base don tanadan matuƙa jirgin sama. Duk su Sardauna suka yi wannan. Suka yi Kainji Dam, su Sardauna suka yi wannan. Suka yi Bank of the North, suka zo suka yi New Nigeria da Gaskiya Ta Fi Kwabo a Kaduna. Suka yi FRCN, gidan rediyon tarayyar Najeriya da kuma talbishin shi ma don a yaɗa yaren Hausa na Arewa da yarurrukan Arewa gaba ɗaya. Duk su Sardauna suka yi wa'innan abubuwan. Suka yi ABU Teaching Hospital, suka yi a nan Kaduna, suka yi a Zaria, suka yi Military School a Zaria, suka yi inda za a yi recruiting dattawa masu shekaru da yawa na sojoji a Zaria. Suka zo suka yi Police College don tanadar jami'an tsaro. Duk su Sardauna suka yi wa'innan abubuwan. To, wa'innan abubuwan da Sardauna suka yi, kuna tsammanin ba su da wata manufa da suke da tunanin wani abu zai faru nan gaba a Najeriya? Kai, su Sardauna, Allah ya saka masu da alkhairi. Allah ya masu albarka. Wa'innan mutane suna da hangen nesa. Ni a ɗan gajeren zangon tunanina, a matsayina na almajiri, malamin addini, wanda kila hasashe na bai kai na sanatoci ba, hasashe na bai kai na 'yan House of Rep ba, ni a tunanina na kusa-kusa kamar su Sardauna sun tsara mana wata gwamnati ne ta musamman a yankin nan. Dubi dai tsarin da aka yi ma JNI, Jama'atu Nasril Islam. Kaga Jama'atu Nasril Islam ɗin nan? Kun ga Jama'atu Nasril Islam ɗin nan? Inda mai alfarma sarkin musulmi mai girma Sa'ad Abubakar, Allah ya ƙara mai lafiya, ya ƙara mai martaba da ɗaukaka, inda zai riƙe mana Jama'atu Nasril Islam ɗin nan da kyau, to a matsayin shi na shugaban al'ummar musulmi na Najeriya, to zai iya kiran kowane gwamna da ke Najeriya musulmi ya zo taron Jama'atu Nasril Islam. Zai iya kiran kowane babban sarki na Najeriya ya zo taro a Jama'atu Nasril Islam. Zai iya kiran kowane malami a kowace ƙungiya take ya zo ya halarci taro, mu tattauna damuwar da muke da shi a ƙarƙashin wannan guri. Mu muna da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, amma mu an san aikin mu da manufanmu da irin wa'azinmu. To amma ita JNI wata umbrella ce, wata lema ce, kowa na iya zuwa ya shiga ƙarƙashin wannan leman, a yi magana da shi, a nemi haɗin kanshi a kan yadda za a ba addinin Musulunci tsaro da kariya da faɗakarwa. Ayya, wasu sarakunan ba su gane manufar JNI ba. Ayya, wasu gwamnonin ba su gane ma'anar JNI ba. Ayya, wasu malaman ma ba su gane ma'anar abin da ake nufi da Jama'atu Nasril Islam ba. Saboda haka aka watsar da ita, aka wofintar da ita, ta kasa yin aikin da da take yi.
A zamanin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi suna raye, a lokacin su marigayi Ibrahim Dasuki suna raye, Allah ya ji kansu ya gafarta masu, da sauran magabata managarta. Sauran zance da bayani zai zo nan gaba insha Allahu.